عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗurinmu a wannan wuri a wannan lokaci na Ramadan, hijira shekarar 1445, A wannan wuri markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke ungwal Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar, wanda mun dace yau muna 12 ga wata na 3, 2024. Yan uwa, haka rayuwa take. 2 ga wata na Ramadan, na wadda mana 2 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1445. Haka zamani ke juyawa lokaci zuwa lokaci. Allah ya kaddara gashi dai yanzu ya juyo muna raye, kuma tabbas watan zai juyo babu mu. Dole ka san da haka, watan zai juyo babu kai, babu ni, babu mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda bara mun yi wannan zama da su a wannan wuri, banda babu su, sun koma ga Allah subhanahu wata'ala. Muna fata Allah ya kansu, ya gafarta musu ayyukansu na ƙwarai, Allah ba su lada, kuma kurakurai Allah gafarta musu. Mu kuma da muka yi saura, muna fata Allah tabbatar da mu kan ayyukan alkhairi. Allah sa mu cikin yantattu, cikin wanda ke yantarwa a cikin wannan wata. A darasinmu na ƙarshe muna cikin Suratul Hadid. Na ga mun tsaya aya ta 11 cikin Hadid. Za mu tashi kan aya ta 12. Kayan akwai wannan yaban tambaya ta cewa mata wadda Ibrahim kace da ta allura ta to ta yi allura wara haka sai jini ya zo mata. ‘Yan uwa, wannan ya zan fitina wannan zamani. Mata wannan allurorin sun canza mu, sun sa su rikici na ibadarsu, na addini gaba ɗaya. Zai sai allura sai azumi ya zo a targima, ya za ta azumi, za ta yi ba ta yi azumi, kaza kaza kaza. ‘Yan uwa, akwai ɓangaren shari'a. A shari'ance duk lokacin da in dai jini mai tsayawa ne zai zo wa mace tsaya ko kwana nawa ne, in dai iya tsayawa shi ne al'adata, sai dai in bai tsayawa tsawon wata guda. Saboda a can dama akwai mata masu jini kwana ɗaya, akwai masu sama da 20, akwai 15, akan samu haka nan. Shi yasa masu ƙayyadewa akwai matsala wajen ƙayyade, babu nasi na sunna da ya ƙayyade kwana kaza zai. Don haka lokacin da mace ta ga jini a jikinta ya zo, kuma jinin irin jinin kalakin jinin al'ada ne, za ta ɗauke shi a jinin haila ne, za ta bi shi. In kwana nawa zai shi ne kwanakinta. Ɗabi'a da Allah ya mata na kwana 5, 6, 7, haka Allah yi ta. Sai ta sha wani abu, sai canza ɗabi'a, sai koma kwana 20 ko kwana 10 ko 15. Ita ta ja haka, ita ta ja kanta. Kuma me a ƙa'idan ma akwai wanda Allah ke halitta da irin wannan kwanaki masu yawa. To ke yi ki 7, kin tabo ya koma 15, ba ki ta ja ba. Kenan shi ne kwanakin ƙirji ne, kwana 15 kin nan biki ce da 7 nake, inda iya tsayawa. Kenan za su daki aiki da halin da kike ciki. In dai jinin wannan iya tsayawa, ɗabi'a ke ce ta canza, jini da ma kuma iya canzawa, ƙa'ida ma ko ba magani. Kenan kwanakin da kike su ne kwanakin ki na jini. Wannan in sun ƙare, in ya dawo, in dai kalakin jini ya dawo, jinin haila ne, ko kwana nawa tsakaninsu, in dai ya yanke dawo. Amma idan bai tsayawa ne, wata ɗaya, wata biyu ta bi shi, to wannan sai ta ɗauki tsohuwar al'ada ta da kwana 6 take, 7 take, 10 take. Yanzu in wata ya kama na gaba, daga kwana za ta bi kwana 10. In kwana 10 ya yi ko jini bai tsaya ba, sai ta yi wanka ta yi sallah. Wannan mustahabi ne, ta riƙa sallah ta gaba ta riƙa wanka, wani mustahabi ne. In kuwa cewa jinin da ya zo tana gano kular kalakin jinin lokaci kaza ga yanda yake irin kalakin jinin haila ne, amma lokaci kaza ba na haila ba ne, a lokacin da yadda yake da kalar jini. Haka annabi musu sifa da magana kala. Kenan yadda yake da kalar jinin ta irin in jinin haila ne, in haila ne shikenan. In ya canza, kenan ta wanka ta sallah. Wannan shine ɓangaren wannan.
Sai akwai wata abu da ke kasancewa mata, wannan shi kuma jarraba ce yau da gobe, kuma a likitance mun tabbatar da haka na aikace. Akwai mata wanda in ta ɗauki azumi, in rana ta yi, jini kan ɗigo musu, kuma ba jinin haila ba ne. Dalilin yunwa jini kan zo wa mace, kuma na jinin in ya ɗigo bai ci gaba da zuwa. Kun da rana ta ko lokacin da yunwa ta yi ta kai kara. To irin wannan jini da yake zuwa mata da rana, in ya ɗigo bai sake dawowa, ba haila ba ce. Kenan kasu ɗauke shi a haila. Jini mai zawa ya tsaya da rana kuma cikin azumi, wannan an jarraba da dama haka mata suna haka nan. To wannan jinin kai bata miki azumi, sai ya tabbata jinin haila ne. Wallahu a'lam. Sai aya ta 12 al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم. ‘Yan uwa, wannan aya ta kenan 12 ta suratul Hadid tana ba mu labari wani wuri daga cikin wurare na hilin kiyama. Wannan ana ba mu labarin, kun san a nan duniya ake rayuwa cikin duhu, baka san ba dan uwanka, abokin zamanka, meye ma da shi, meye imanin shi. Ranar kiyama aka ce ana tashi alhayatu ala haqiqatiha, yanda rayuwa take haka take ta haƙiƙa da kowa yake ya mutu bil sara'ir. Zaka gobe kiyama zaka tashi, ka tashi ka mutu a imani, ka tashi layin mutane imani, ka mutu munafiki, ka tashi halin mun haka kowa zai tashi. Kenan rayuwa ce ake ta haƙiƙa, nan abu ne da zai wakana a filin kiyama. Yace yawma taral mu'minina wal mu'minat, ranar da zaka ga masu imani maza da mata, Allah ce yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, suna tashi hilin kiyama, za su tashi haske gaba da damarsu, cikin haske suke iya haska musu hanya, suna tahiya cikin haske ba cikin duhu ba. Wannan kamar Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa wannan haske gwalgwadon imaninka gwalgwadon haskenka. To wani zai tashi ce haske a gaban shi kamar dutse, katon haske, wani kamar itace dabino, ya ce kai mai ƙaramin haske yadda kasan tocilan kamar haske a jikin babba ya tsaka. Yace irin wannan shi ma hasken iya ɗan kunnuwa, iya mutuwa, iya neman ya tsaya. Haka za a tashi ana tahiya masu imani cikin haske gaba da dama, kuma ana musu bushrakumul yau, kuna tashi masu imani, wacce ake magana muna Allah sama da su, kuna tashi suna muku bushrakumul yau, albishirunku a yau, muna muku albishirin wannan rana wadda albishirin min jannatin tajri min tahtiha al-anhar, muna muku albishir cewa kuna da tabbacin aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Kuma wannan ba gida ba ne irin na duniya a tara kuɗi a je wani gari yawon shaƙatawa a ji daɗi a dawo kuma yau wata ran a koba. Ita wannan khalidina fiha, gida ne na aljanna, gidan morewa, gidan jin daɗi, wanda kuma an je khalidina fiha har abada ne, ba a zuwa a hutu. Rahama ta Allah, akan shiga wuta a hutu bayan uquba, bayan jarrabawa, bayan mulgarin uquba, kai inda kai ba ka wuri ba ne ba. Amma aljanna ba a huta a hutu, ba shiga a hutu, sai dai daraja ta ƙara sama ma, amma ba a zuwa aljanna a hutu, wuta ake shiga a hutu. Kenan wannan gida ne khalidina fiha, wanda za a dawwama a ciki in an shiga. Kaga lalle wannan babu wani albishir na horin ciki da ɗan adam zai samu kamar wannan. A ce gashi aljanna tabbas ta tabbata a yau, da duk ka ƙare ka tsallake haɗari da wa nan duniya ake da haɗarurruka tudu iri-iri, musiba iri-iri, hanyoyi da yawa, cikas da yawa, wanda Allah ya mai katari ya tsallake wannan marahil ke matakaiya na duniya, fitintunu na duniya, ya tsallake je lahira wajen mai imani. Wannan layin tabbas shine bushara ta hakika. Allah sa mu cikin masu bushara. Yace zalika huwa al-fawzul azim. Lalle samun wannan rana, samun wannan matsayi, ka tashi hilin kiyama haske na kadawa gabanka da damarka, kana cikin haske ba cikin duhu ba. Tabbas wannan shine rabo mai girma, Allah ba mu shi. A halin da masu imani ke cikin wannan halin bushara cikin haske, sai kishiyarsu masu munafukai.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة، باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am, a wannan halin da masu imani na cikin wannan haske da bushara, yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Tare suke, tare aka tashi, suna kallon, suna tare da masu imani, sai a sa wannan alama masu imanin ga sunan cikin haske, su cikin duhu. Masu imani sun yi gaba, su munafukai. Kaga a nan ba ka baka haure suna wannan magana, ya ka ce munafukai. Me yasa ba ka labarin munafukai ba? Damu damun shi munafiki ko a duniya daban yake da masu imani. Shi kuma munafiki a cikin masu imani, lai masu imani komi tare ake da shi, Allah kaɗai san shi. Shi yasa yanzu ma tare za su tashi, amma Allah sai bambanta. Shin za su ga cewa ya za a yi ku ga kunan cikin haske kuma kun bar mu? Shi Allah ce ranar da munafukai maza da mata za su ce wa lillazina amanu, za su ga masu imani, unzuruna, mana ku dan dakata mana ma, ku dan da kamar na kenan sun tafi cikin haske suke nema, unzuruna, ku dan dakata mana ma, naqtabis min nurikum, mu ma mu dan samu haske kuma dan su ga cikin duhu bitik ba sa ganin komi. Suke nema masu imani su tsaya su ma su yi aiki da hasken nasu, su ma su dan samu haske, su dan dosanin hasken masu imani. Sai ilarji'u wara'akum, suna neman masu imani su tsaya su ma su samu dan hasken su. Ya ce kai ku koma, ku koma can baya, faltamisu nura, ku je ku nemi haske. Ma'ana nan ba a nan ba aka samu wannan hasken. Malaman tafsir na cewa kenan ma'ana nan kamar ga tsaye ne abin da bai yiwuwa a duniya suka samu wannan hasken, wa aikin da suka yi a duniya ya sabbaba musu wannan haske da suka samu a nan, kuma ku koma can ku nemo. Wasu na cewa kayan a zo wannan wurin inda suka taho da hasken, ku koma can ku zo naku, amma ba mu ba magana ba ku haske, da hasken dama ba naku ba ne. Nan dai Allah ya ba mu labarin masu munafukai za su yi guri, za su nemi amfana da hasken masu imani, za su sha musu kai neman ku tsaya, ku tsaya mu, ku tsaya mu shiga. Suna cikin wani neman wannan abun, faduriba bainahum bisur, ya sa wani hijabi, wa bainahum hijab, ya sa wani hijabi shamaki, ya sa shamaki tsakanin masu imani da munafukai. Yanzu kenan an raba su, suna kallo ga abokan tafiyarsu, abokan rayuwa, amma an sa hijabi an raba su. Wani hasken suke nema, haske baya samuwa. Yace wannan sura, wannan katanga da aka sa tsakaninsu, ya ce lahu bab, shamaki ne, katanga ce, amma akwai kowa tsakaninsu.
Akwai ƙofa wurin shiga. Yace ita wannan ƙofa batinuhu fihi rahama, cikin ƙofar nake da ɓangaren masu imani nan yake suke cikin rahama ta Allah, wa zahiruhu min qibal azab, baya ke ɓangaren munafukai a nan azaba take. Kenan an sa hijabi, masu imani na kware a cikin rahama, marasa imani munafukai a cikin azaba. Wannan shi suka san bin Taymiyyah rahimahullah, mun suka karanci duniya suka san ma'ana iya magana cewa ma sa'alu ada'i bi, ya ce makina la kashe ma da kai wasara ne akan addinin Allah ne, da dole mishi abin akan addini mishi. Yace ka kashe ni ma shahada ne gaba ne. Yace wasu jini, ya ce halwa kuma ka sa ni kaso kariye ni halwa ce ne ta ambatan Allah da zikiri ga tun Qur'ani bayan ya ce bi ba ba. Yace kuma wa tardi siyaha ka kore ni kuma yawon buɗe ido ne. Shine sun kama shi, shi ya ce jannati fi kalbace, aljanna ta ce tana tun zuciyata. Ya ce a duk inda nake ina tare da ita. Akwai mai mutum zuciyar shi, akwai mai baka da zuciyarka. Kenan kullum abun a zuciya ne, kai ne kake damuwa ko ba abin damuwa ba ne ba. Kenan idan baka damu ba, baka damuwa da komai. Shi ya ga duk ɗaya din ta wada cika sassa, din ta wada daidai, kaso halwa kora buɗe ido kashe mutuwa shahada, da ka shi bai damuwa da komai. Sun kama shi sun je sun tura gidan kaso, gam aka mai da kyaure. Sai ke cewa faduriba bainahum bisu lahu bab batinuhu fihi rahma wa zahiru bi qibl azab. Ya kawo wannan aya. Su a wajen su an kare sun gama da shi, sun buga kyaure, ya kawo wannan aya ya ce an sa hijabi tsakanin su da su, da wata katanga, wata shamaki, da wata ƙofa. Cikin ƙofar rahama ce can ne ke da azaba. Ce masha Allah. Allah ko sun fahimci rayuwa kenan. Da haka kenan suna neman haske, Allah zai sa shamaki hijabi tsakanin su da masu imani. Bangaren masu imani cikin rahama Allah ce wa zahiru min qibal al'azab, ɓangaren munafikai ce yake da azaba bayan kenan. To ana cikin wannan hali haske an sa hijabi ba su dangana ba. Yunadunahum.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Allah ce yunadunahum, munafukai za su riƙa kiran masu imani, alam nakum ma'akum, ma'ana za ku tayi ku bar mu cikin haskenku, ku bar mu cikin duhu. Alam nakum ma'akum, ba tare muke da ku ba a duniya? Tare ake, ayi sallah tare, har ma azumi tare, sha ruwa tare, amma munafukai ne. Ba tare haka ne a zahiri tare suke. Alam nakum ma'akum, shin ba tare muke da ku ba? Qalu bala, sai eh tare muke da ku. Walakinnakum fatantum anfusakum, eh tare muke amma ku a duniya ma ku kuka mana kuka cuci kanku da kanku. Nan fitina menene? Kuka zamana cikin saban Allah da munahuci, kuna ga kun sha, kuna ga abin kware ne, wannan ƙarya tana burge ku, munahuci na burge ku, kuna ga daidai ne, mu ne ba mu da wayo. Har shi munafiki kai shi kai baka da wayo, shi mai wayo ne, shi mai wayo ne, shi ya san sa aka sa gaba. Ku kuka fitini kanku. Yace wa tarabbastum wartabtum, kuka zama na cikin shakka, kuna jiran kullum wani abu samu masu imani. Dan shi munafiki a cikin ku yake bai cewa shi kaza ne dan kai samu matsala da ku, amma yanzu kullum fata yake Allah kawo wani abu ya watsa ku, ya halakar da ku, ya rushe abin da kuka shi. Fata su kenan kullum, suna cikin ku amma suna neman shari gare ku, suna neman ku watse, suna neman illa gare ku. Yace eh haka kuke tare muke, amma kun zamna cikin shakka, kuna jiran wani abu wanda zai samu al'ummar musulmi. Haka kuka zamna wa tarabbastum wartabtum, kuna kuma shakka akan imani, ba ku yi ba imani. Wa garratkum al'amani, buri iri iri ya ruɗe ku, yau za a yi kaza, yau za a yi kaza, za a samu kaza daga wannan sai wannan, kullum program sabo, kullum a za a yi wannan, wannan ya zo, kullum rudi, ma'ana guri, gurace gurace ya ruɗe ku, ba ku gyara ba hatta ja amrullah, hal al'amarin Allah na ajali ko kiyama ta zo. Suna nan ba su gyara ba, suna cikin wani korona ta wuci har kiyama ta zo ko ajalin su ya zo. Wa garrakum billahi al-gharur, shedan ya ruɗe ku, ya ruɗe ku da ƴan tamore da amore a ji daɗi duk daidai ne. Kuna ga wannan muna imanin kamar shirme ne, ba daidai ba ne ba. Haka kuke wannan hali har wannan rana ta zo. To kuma yanzu abin da suke nema na a yanzu su ribaci, su samu riba, su amfana da wannan haske da wannan rama irin ta masu imani, la falyawma la yu'khadhu minkum
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Kenan yanzu lokacin gyara, lokacin amfana ya wuce. Falyawma, a yau kuwa, la yu'khadhu minkum fidya, a yau ba amsa wani fansa, ka ba da wani abu a yi abarizan ka na a barka, ka ba da kuɗi amma garanti a suke a yau Allah bai karɓi wani abu da za ka ba da a barka maka da azaba, babu. Wala min alladhina kafaru, ku munafukan haka su ma tantagare na kawuran yau ba wanda zai ba da wani abu a bar shi ya tsira daga azabar Allah wannan wuni. A can aka cikin Sahih Bukhari tarwa ta tabbata annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai magana da bawa cikin bayin shi cewa bawa na wanda gashi tsamo tsamo an kama shi ya je kiyama ba abin da ya aikata, gashi dumu dumu ya tabbata sai azabar Allah. Sai mutan bawa na yau inda za a baka dukkan abin da ke ƙasa gaba naka ne za ka ba da a hudda ka daga wannan hali da kake ciki. Zai ce wala bala, Allah zan ba da komai na mallaka zan ba da. Allah zai ce to na nemi abu mai sauƙi a wajenka, mai sauƙin abu biye ba biye, ko in kai kalmar shahada kai imani kaki, gashi kana neman ka ba da duk abin da ka mallaka, an nema a arha ko in kai imani kaki, amma mai sauƙi a wajenka. Haka nan a yau duk wanda ya je ma Allah da munahuci ko kahurci ba magana gyara. Munahuci da kahurci da abu ne guda, ba wanda Allah ke gafartawa. Allah wanda ke gafartawa wanda ya so daga cikin bayan shi masu laihi alma'asi, sauran layyuka korakurai wanda suke ba su kai ga shirka ba, ba su kai kahurci ba. Wannan Allah ya kama wasu bayi azaba, ya musu azaba gajera ko doguwa ko ma ya yahi. Wannan Allah iya cikin yanda ya so da bayan shi yakan yahi ma wani ya laihi ma ya mishi, wani kuma ya yi amai uba, wani amai gajera, wani amai doguwa, wani amai san ma a yayi mishi. Haka nan Allah ke lamarin cikin bayan shi. Amma kawuri munafiki ba magana dama, ba magana fansa. Dan haka tunda babu fansa, Allah ce ma'awakumun nar hiya maulakum wa bi'sal masir. Kurin makomaku gidan wuta kun za ku, gidan wuta ne gidan ku, can ne mazamna. Wuta ce majibince lamarin, ita ce mana'o, can za ku koma. Allah ce wa bi'sal masir, tur Allah wadai da makoma ga mutu gidan wuta ne. Allah mun tsare. Allah ce gaba.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. Allah ke cewa shin Bai ba lokaci bai ba ga masu imani zukatanku mana su kaskanta su ji tsoro saboda irin ambatan Allah, su kaskanta da irin abin da yake sabka daga Allah na Alkur'ani bai kai ba mana ku tsorata, ku samu tsoro na kaskantar da kai ga Allah, lokaci bai ba. Na cikin Sahih Muslim, Abdullah bin Mas'ud ke cewa tsakanin musulunta mu da wannan bayan shekara 4, ya ce misali shekara 4 Allah ya zarge mu da wannan aya, ya kawo wannan aya. Nan ma'ana kenan wa'azi ya wa'azi, nan kira ne ga duk wanda yake jin Qur'ani. Qur'ani ya kai ya sa mutum ya zamanto in dai mutum jin Qur'ani ne iya ji ma'ana kuma iya mai ambatan Allah, zai samu nutsuwa ta zuciya da tsoron taka dokokin Allah. Wani ɗabi'a in dai mutum mai jin Qur'ani ne, kamar kenan Qur'ani ya cancanta mai jin Qur'ani ya sami cikin masu ma'ana masu kushuyi, masu jin tsoron Allah, masu jin tsoron taka dokokin Allah. Magana kenan. Wannan ce cikin akwai wannan Fudail ibn Iyad cikin malaman tabi'a wanda ake cewa suna cikin wanda ake sawa cikin layin bayan Allah na kware ko salihan bayi. Fudail ibn Iyad cikin tarihin shi ɗabi'a ba annaban iya cikin mutanen wanda suke mana ya je wani wuri sata ɗaukan kayan mutane cikin dare, ya taka katanga. Wannan ya tabbata kakan ya kama katanga iya neman ya dira, sai iske wani mai kiyamun lai, iya kiyamun lai ya zo daidai wani ayi kun sababin ayi zata mai tasiri. Shi ya yi ga abin da ya kai shi, shugaban Allah iya kiyamun lai shi ya karanta wannan aya: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la kunu kal ladina utul kitaba min qabl, zuwa da ƙarshen aya. Kurin yaji aya kamar shi aka kuma ita aya. Eh, ce lokaci yayi. Kurin ya sabko. An ce wannan sababin dalilin da duk wani abu na banza ya bari. Ƙarshe da ya shiga layin bayan Allah na ƙwarai masu tsoron Allah cikin malaman tabi'a. Yan wannan yana karantar da kai cewa kaka ce ai wani mutumin banza ne. Ko ni yanzu na ba hanya bai ana wa'azin kai wannan wa'azin na wasu ne mun riga mun kare a diyan da kake ci kana iya koma kasan bawan Allah na ƙwarai. Sahabbai sun bauta ma gumki ba. Gumki. Bana da yawa ba an sun sha giya. Sun yi tulub. Sun yi abin da bai dace ba. Amma kuma suka waye gari suka koma ga Allah, suka bayan Allah na kware. Da balle giya ta damu da ba giya ba haram bace ba ta sani. Giya ba haram bace, ba ma zargi mutum, ba ma zargi yan farko akan giya. In misali akan giya. Su sai da sun sha giya sun kalma mara kyau irin su Abbas. Lokacin mata haramta ba. To gumki ma suka bauta ma. Kana kuma cewa ya kai ma da kaza kai ma da kaza kai ma kaza ne akwai wasu naukan. Ya ce kai ma da kaiwa ya kai ya tuba. Ba shi kenan ba. Da mu tuba ake so. Da mun tuba ake so a tuba ba ya kaza ba eh na yi kaza da mu aka da tare muke da ku muke shiga komi tare muka yi to zina tuba. Eh mu ku ba shi kenan kare ba. Misali yake cewa tabbata ta ci ma kabla tuba in aka tuba da abin da aka yi tuba ya wanke. Ta huce ya huce in me aka yi aka tuba an kare. Manzon sallallahu alaihi wasallam ke cewa a hulun yaki ka huri ne gangariya. Manzon ce ta gama ku ya cire maka hannu sai ku a kwana ya kalmar shahada annabi ce an kare ya cire maka hannuwa amma ka haiku gam ya tuba ya kalmar shahada ya daga hannu wallahi hannun shi ya tai sai Allah baka lada ba da maka rama kuma annabi ce idan karama kuma kai yanzu ya rama mishi in karama bai kalmar shahada ya zama kiran annan kuma kiran nan kenan annan kuma kisasi kuma za a nan kisasi za a yi kuma yanzu kaka musulunci inda an tuba an kare in wa akwai mutane masu tunani ko san addini kuna tare da wani yanzu ya da ya aikin manza ko zina ce ko shan giya ce kai da man iya ba kai ba mata kuke ko yanzu ya tuba wani kai ne kawai dan giya ne ba kai ba kaga wannan kai ne mai matsala yanzu ba shi ba kai ne mai matsala da kai mai gorin wannan zai ka mai gori kai ne yanzu mai matsala kai da kai mai gorin kai san ya za ta kwashi. Don haka yan uwa matsala ce ba a wa mutum gori, ba a wa mutum gori bayan ya tuba. Yanzu kai ne mai laifi, kai mai gorin ba shi ba, kai ne Allah zai kama. Abinda kurin yan uwa mai wani wazi duk wazin da ake duniya mai wazi dama ya tuba ne, wani wani wazi dama a tuba yawan ba dama a tuba ne.
Mai shirka ce, mai dodo, mai bin dodo, mai bin kubki, mai kaza, mai zina, mai shan giya, mai ƙarya, daidai ma ake a gyara a koma ga Allah. Fa firu ila Allah, a gaggawa a koma da gudu, a koma zuwa ga Allah. Shi da kiran kinan ba tuba ana gori mai fa'ida shi shirme ne. Ta haka Fudail bin Iyad, wannan aya ta mai tasiri a takeice, ya tuba ga Allah, ya zo kuma ya rungumi addinin Allah da bauta da ilimi, ya zamanto cikin layin malamai wanda har tashin kiyama ana labarinsu. Kuma ba shi da kuma sirrin wani halin. Allah shi da mu. Kina Allah ya ce alam ya'an ladina amanu, shin lokaci bai yi ba ga masu imani an takhasha qulubuhum li dhikrillah, zuciyarsu ta kaskanta ga ambatan Allah, wa ma nazala min irin abin da yake sabka na gaskiya bai kai masu kaskanta su koma ga Allah. Wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl. Allah ke musu kashe kakku zamanto irin wanda aka ba littahi kayanku, mana Yahuda da Nasaru, fatala alaihim al'amal, yau da gobe da gobe da gobe, tsawon zamani, faqasat qulubuhum, zuciyarsu ya ta bushe. Su ma da akwai bayan masu fuskantar da kai, masu ibadar Allah, so su ma yau da gobe da gobe lokacin iya tsawo sai zuciya ta bushe, aka rasa wannan khushu'i a tare da su. Allah ma ce wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin ahlul kitab fasikai ne, ba sa da'a ga Allah. Wani ana magana a lokacin ma da manzan Allah bai suna kan addini nasu ma na aya yanzu kurin dama duka ma duk wanda ke ahlul kitab an bai imani ba kawuri ne ko fasiki ne. Wannan a lokacin da suke annabi bai zo ba, an samu mutane da yawa daga cikin suka zama mutanen banza fasikai. Amma a yanzu ahlul kitab ɗayan biyu ne, imma ya imani da annabin da ya zo ya shiga layin masu imani, ko ya kiya ya shiga layin kahore. Eh, ya shiga layin kahore. Na da zai kafaru min kitabul mushrikin fi nar jahannama, haka Allah ce. Duk wanda suke su kawo shi ahlul kitab mushrikai dan ahlul kitab ɗan wuta ne jahannama Allah ce. Da haka kenan suna ahlul kitab ba a zargin su kayan manzo Allah, manzo Allah ya zawa kuma ɗayan biyu, ko kai imani ko ka cikin kafirci. Allah ce ilamu
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Na'am, Allah ce ilamu anna la yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kusan da cewa Allah na raya ƙasa bayan mutuwa. Na Ibn Kathir na cewa an kawo wannan aya a wannan wuri bayan wannan bayanai cewa ya kakkayi mamaki ko ka yanke kamnar imani ga dinin mutum ya lalace. Yanda Allah ke raya ƙasa bayan mutuwa ta rayu, haka Allah ke raya zuciya bayan ƙiƙashewa. Magana kenan. Allah ce kada bayyana lakum ayat, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi daki daki, la'allakum ta'qilun. Allah saka da ayoyi dan ku fahimci, ku hankalta, ku san inda aka saka ba. Allah samu Allah masu hankali. Allah ci gaba.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Na'am. Innal musaddiqina wal musaddiqat, lalle la iya tabbatarwa ga duk masu yin sadaka maza, haka masu yin sadaka mata. Nan kenan ɓangaren maza da mata, wanda wa aqradullaha qardan hasana, suka ba Allah ramce kyakkyawar ramce. Nan wa Allah ya ambaci maganar sadaka a jumlace dan cewa sadaka tana daga cikin alama wannan mai imani ne. Yin sadaka iya tabbatar da alama ta imani. Yin sadaka kana neman sakamako a ranar gobe. Yace masu wannan sadaka ya daga cewa wa qardullah qardan, suka ba Allah qardan hasana, suka ba Allah ramce kyakkyawa. Nan kenan menene Allah ke kiran yin sadaka? Ka bada sakamakon Allah yudha'af lahum, Walahum ajrun karim. Allah zai lullumka musu. Annabi ya magana cewa Allah na limka ma bawa in dai kai sadaka, sadaka ce babu riya, sadaka ta ƙwarai, ƙarancin lada ɗaya cikin 10, ma'ana za a luka gida 10, shine tashin farko. Kana da wannan, kana da 10 tashin farko, kuma Allah kan limka 100, 700 zuwa abin da Allah so, gwalgwadon halinka, gwalgwadon imaninka. Dan ce sadaka tana lumkuwa gwalgwadon halin, gwalgwadon imani, gwalgwadon ikhlasin da kai. Zaka iya ba da jika, wannan ya ba da dala 20, 20 kin shi ta yi jikarka, 20 sai ta yi jika. Dan mai manzala ke cewa afdal sadaqat juhudul muqil. Manzala ke cewa muhice sadaka wata ko ce lada juhudul muqil, ƙoƙarin mai kadan, ƙoƙarin mai kadan. Na me misali yanzu ina da miliyan guda, aka buƙaci sadaka, sai na kawo jika na ba da. Wannan aka nemi taimako, iya da jika guda, ya ba da dala 20, 20 ya ba da, dama jika gare shi, ya ba da 20. Shi nawa ya ba da? Ya ba da ɗaya cikin 10. Kai mai jika nawa ka ba da? Ɗaya cikin 1000. Ya yi ka ƙoƙari. To nan kai ma mai jika ba cewa riƙe mana kan a'a, amma wajen limkin kai ma akalla kana da cikin 10, baka rasa ɗaya cikin limka ma 10, amma wajen limkawa to irin wannan hali ne juhudul muqil da bace ƙoƙarin mai kaɗan ya dage ya ba da, sai kaga ya samu lada kaɗan ya ba da, amma Allah lillimka mai sama da bai limka ba wani wanda ya shewa. Magana kenan juhudul muqil, kuma da ikhlasi niyyarka dan me kai Allah taimake mu. Kina shi dai Allah ce Allah na limka musu kuma suna da lada mai girma, shine gidan aljanna, shine babban lada kenan. Allah samu cikin shi. Ya Allah ce gaba.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am. Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusuli, wayanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. Don mu aqidar musulmi ba mu da kabilanci da sauran addinai, sai annabin mu, duka annabin da Allah ya ko duka manzon Allah iya cikin rukunin imani, imani bi rusul. Dole mu yarda, ka yarda Muhammadu Rasulullah sallam, Musa Rasulullah, Isa Rasulullah. Dole ka yarda Isa manzo ne na Allah, har ma maka da baka da imani. Shan wakta duk zama da ake cewa ake yi tsakanin addinai da ake hodi wai neman haɗa kai, neman zama lahiya, mafi yawa zama na huci ne. Wala zama na huci ne ake. Zama ake na furoje, an zubo wasu kuɗi ku ci wannan kuɗin kura. In za gano zama ne na muna huci. Ba yanda za a yi a wannan kai yanzu musulmi kana iya cewa na shaida da Isa manzon Allah ne. Cewa Kirista ce ya ce yadda Muhammadu Rasulullah ne, bai wani. Duk zama ake kewa ana kewa kewa ne, su bisa da haka. Kai ne ka yarda naka manzon Allah ne, amma su ba su amince ba da naka manzon Allah ne. Abu suke nema ka tallata nasu, a yarda da nasu ma addini ne. Shi ne kurin, tun ga nake wani projen, ka gane wani projen a Turai, ka zo wata ƙungiya a Turai ta interfaith ta wani ma addinai a Turai, a nan take Afirka inda musulmi suke. A nan ake zubo kuɗin inda suke ba su da ƙarfi, ba a da su ba, suke nema a yarda da su su zama su ma addini ne yardadde. Hanya ce ta da'awa fa, farfaganda ce suke wallahi suna addini. Sai a ce ai da sunan zama lahiya, to wai ki faɗa da su? Sai ma muka ce mun saka wasu suka ma a Niger, su kan ce wannan hada wa Kirista hada, to da wake na Kirista ke hada na ima a nan garin da ka shakar ka samu Kirista, ka kai cocin su ina yake? Da za hada? In ka zo kasuwa A mutum 1000 Allah da ya ga da Kirista amma ka samu da ya ka samu a kasuwa. Na man kaje layin ku gaba ɗaya da ya samu Kirista ma gaba ɗaya kaso ma an samu ma. To da za faɗa. Ɗan makwabta ne na makwabcin ki ina yake? Suna can unguwarsu gidansu. To da za a amma kana wai zama lahiya ana wai to da ake da kun shi ne wannan. Hikima ce a sa malamin addini ya yi da'awa ce ai shi ma duk addini ne. Kaga na kenan an masu shimfiɗa ashe su ma addini ne. Kai ka ce su amma su ba su da kai naka Muhammadu Rasulullahi sai da ba. Nan aka yi a rediyo ta jihar Damagaram irin wannan abun aka yi cikin yan wasu ka shiga a rediyo and direct. Sai wani yake cewa to mu malam ana zawa gidajenmu ana ce mu Isa dan Allah ne kaza kaza dan Allah ne Maryam Allah ne kaza kaza ya zami kuma alhaji an ce wannan addinin ba musulunci ba addini ba ne ba kuma da musulunci ke magana ya buge buge a to kuma ku tayi nasu bai ce ba daidai ne bai ce ba addini ba daidai ba daidai ba ba laddan ga wannan abin wallahi mafi yawa shinguda ce ake ta hanyar musulmi a yi wasu ma a amince su ma addinin Allah ne shine matsala kurum. Amma tsakanin ga Allah musulunci a nan ba mu buƙatar wani kewaye-kewayen. Sai da kita wani lokaci irin wannan aka samu rigima malamai na addini ko su na kiristan ba sa iya kashe wuta. Wallahi duk rikicin yanzu ba su kashe wuta ko a Najeriya ko a Najeriya. Me yasa ba kashe wuta? Shi kirista ya yi je coci ya ce mabiyan shi babu addinin gaskiya Yesu, babu hanyar tsira sai Yesu, babu addini haka ga musu. Shi malami ya zo nan tsakanin shi da almajiran shi ya ce la ilaha illallah rasulullah babu Isa maza duk ya ce ma mu ce ma Isa Allah ne kawuri ne. Kuma yanzu yaji sun gama arabi suna cewa duk addini ne. To zo ne ya za a yi a zo ce ka zo ka ce mun kai malami ne, ka san kenan dan furuje ne, malamin furuje ne, kuɗi yake nema. Amma muka ce a musulunci, musulunci ya san zamantakewa. Muna tarihin magabatanmu, manzala yara da Yahudawa da Nasaru, haka sahabbai halifofi, amma kowa ya nashi, sun kare mutuncinsu, sun kare haƙƙinsu, ba su hana kowa nashi ba. Amma a ce wajen ɗaya shi ma addini ne, kuma kai musulmi ka faɗi ba Allah ce inna din da islam, Allah ce inna din da islam musulunci ne. Ba ce umma ta islam dina fa la qabala minhu. Allah ce duk wanda shiga addini ba musulunci ba Allah bai karɓa. Ai ta Qur'ani addini a wurin Allah musulunci ne, amma ka zo ka ce duk ɗaya. Kuma Allah ta me Allah ka ce la kar ka falisin qalu inna la salim salasa sun ka huta duk mai ce Allah uku ne kawuri ne, masu ce masu Allah da kawuri ne nasin Qur'ani ne. Ka zo karanta addini ɗaya ne addinin Allah ne, ka sa akwai na wuce. Ku tsaya kowa tsaya wurin shi, ban mu taɓa su, kowa ya nashi a bashi haƙƙin shi. Amma ka zo ka ce addini ne na Allah, Isa Allah, Maryam Allah, Allah uku, ka ce addini ne, wallahi muna kuma ka huce ne. Allah shi da mu. Kenan Allah ya ce me ne muke kanta? Kenan Allah ya ce waɗanda suka yi imani, wallazina amanu billahi wa rasulihi, suka yi imani da Allah da manzannin Allah, kenan gaba ɗaya za mu da manzan Allah, duka manzannin Allah gaba ɗaya, ko da manzannin Allah. Ulaika humus siddiqun wa shuhada inda rabbihim, wannan su ne masu gaskiya, gaskiyar imani, mu suka zama masu shaida a wajen ubangijinsu. Lahum ajruhum wa nuruhum, wannan su suke da lada na Allah sakamakon aljanna, kuma su suke tashi da haske gobe kiyama. Amma wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka kafirce mu Allah, suka karyatar da ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, wannan su ne yan wuta jahim. Yan wa jahim, jahannama, laza, saqar, hawiya, duk wannan sunaye yan uwa sunaye ne na wuta kurin. Kuma sai wutar jahim daban, hawiya daban, saƙara daban, jahannama daban, sa'ira daban, ba haka ba nan take ba. Dole alamu ne na jahannama, suna ne tun da kake raya wuta tana ɗauka kurin, ko ta jahannama ko jahim ko hawiya, ko da wannan hali ne na wuta. Illa laha sabata abwab, Allah ce wutar ce take da ƙofa bakwai ta shiga, kuma da kullum babin da juzun maka ko wata kuma ko wata ƙofar nata, amma wutar ce dai. Wani suna ba shi ne suna wuta daban, hawiya daban, a wutar ne yake da matsayi matsayi, ko a ce daraja daraja, amma wutar ce ita ce. Maza har maza da ke ba labarin zaka san wuta ce. Yace gobe kiyama Yu'ta bi jahannam ma'aha 70,000 zimam, ma'a kulli zimam 70,000 malakin yajurunaha. Cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce gobe kiyama za a zo da wuta tana da linzami 70,000. Wani linzami da ce ko linzami mala'ika 70,000 ke riƙe shi. Sai ta waza da atubi makanin ba'idin sami'u la shahiqa ta kai zan wuta fira ce. Ka ce waza da atubi makanin ba'id. Kenan wuta abu guda ce, halitta guda ce. Amma a cikin ta yake da kala kala da matsayi matsayi, daraja daraja. Nan Allah ce wannan su ne dai yan jahim, yan wuta kun za mu ci. Allah ce gaba.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Na'am.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am. I'lamu, wanda bai sani ba ma ya sani. Allah ce ku sani da wannan wani abu ne wanda mutane suna jahilta shi. Salaka gaban ka san abun, ku yi sani cewa annamal hayatud duniya, Allah ya takaita maka gashi wa ita wannan rayuwa ta duniya ga tawa bata huce wannan abin za a gaya maka ba, ga wasu abu da ga matsayinta kenan. Wannan rayuwa ta duniya la'ibun wa la'awun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Cike take da kayan la'ib, kayan wasa na shagala, a buga, a ɗaga, a tura, a juya, wanda jiki iya yi, iya barshi. La'ib, ana jiki iya wani aiki. Ga su dai kowa sani, baka yanzu baka ilga ma garin kuma nawa ne wasan iri ne wani. Walahun cike take da ababen masu ɗaukar hankali, da abu na mana zai ɗauki hankalinka na shagaltar da kai game da abin da ke gabanka. Shi lahu da abin mai ɗauka hankalinka mai shagaltar da kai, cike take da su. Kallace-kallace, yanzu in ana magana azumi, wayansu don yaudara wasu tashoshi, sai yanzu ake zaƙulo wasu mayan filafilai wanda ake so, sun san filafilan da mutane ke masu bin su suke so, sai an zai ɗauko su, sai kaza, sai kaza, kuma sai daidai 7, 8 zuwa 9. Duk mutum shi wannan gaba yaudara ce, ya sai wata arewa su wane, to shi suke da alaƙa da musulmi, don gama ke sai a ɗauko wasu filafilan da an san mutane suna bin su, kuma sayari sayari ne bai yake masu bin abun. Ya an zo daidai Ramadan, daidai tarawih a sa. Wani ya hankali ko iya so a ƙare je, ko iya so, ko duka wasa gaba ɗaya. To kaga wannan lahu ne, abu ne mai ɗaukar shagala, shagaltar da kai. Shi lahu. Ya ce wa zinatu, duniya mutane ƙawa, abin burgewa, kowa yana shi. In mota ce iri kaza, in kayan ne iri kaza, in da ana shadda gizina wane ne, ci sun ma iri iri, ga sanan, ko ne gashi nan, in menene ka ɗauka, so aiki naka ya zo na wannan kyau. Ƙawa, burgewa, abin burgewa, zina, abin da ka ɗauka hankalin mutane kenan. Ya ce wa tafakurun bainakum, da alfahari. An ga ce a tafakur a kowane ɓangaren, so ake namu hinusuwa ne, na hinuwa ne, in menene neman hin ɗan uwanka. Duk wani abu na duniya, a kowane ɓangaren ana alfahari, na haihuwa na kaza, hau ilimi, in ƙarfi ne, in kya, in menene, Shi bai da iyaka, tafakur wa tafakhurun bainakum, ya ce wa takasurun fil amwal wal aulad, da neman suwa suka yi dukiya, suwa suka yi fami, suwa suka yi yawa. Dan yawan ɗiya arziki ne, yawan jama'a arziki ne. Wanda marasa hankali wawaye suke cewa rashin yawa hauka, wanda marasa hankali ne. Babu wata al'umma an ka diba a duniya da take da dama dan ta yawa, ko akwai? Babu al'umma da take da dama dan yawa, sai don lalaci daban. Kuma hikimar Allah tun da har yanzu duk inda ka ga masu yawa su suke da arziki. Ba da ka diba in a garin ku ne ba a samu wata babbar fami, a cikin fami ce babba, a ce sun talaka gari, ko abu ne ko akwai ba gari. Dan ga babbar fami ka samu akwai gida ko arziki. Duk daga babbar fami kaga kuma su masu arzikin garin, ko a gida ne na ce babbar fami ce, ba ka samu a ce duka talakawa ne. A'a, da wala. Ba ga ma lalace, kin rahama ce ta Allah. Kenan a ce yawa wai shine wai shine kuma baya. Wannan dai aikace hakika lamari, sai dai wa menene yawan lalace yawa in kuka lalace, wannan shine. Shi ta kullun suke sa muku rauni, buku iyawa. Shi haɗin turawa ya sa muku buku iyawa, ya da ba. Ina ta wallahi wani lokaci bana mace wannan ba wani professor, wannan doctor ne ce da doctora ma shekara 60, faransai ne, shekara 60 da doctorawa. Duk shi kuma horon shaida mai konsai iya nan wanda ba fara mutu ba, tsoho ne. Iya irin bai ya ce turawa ku kuke halakar da Afirka, kuke gama kuke cutar da su. Kun sa musu aka bisu iya, kun yau ne ku ba su, kwanan su nema. Yace ba a taba yawa baka lalace, ku bar su. Sai za su takaici dole. Ce ba a taba yawa ba a ce wai a talauci. Sai dai kai ne ka lalace, aka sama lalace baka iyawa, sai dai ka mai baka. Wannan shi kuma yawan ba Allah ba ne, kai ne ka lalace. Ba yawa bai ka maka ba, kai ne ka lalace. Ba a gamuwa a yawa kuma a cana da ya binne su, ya binne shi nuwa. Da ya binne da yawa ne, ya binne shi nuwa da India, da India. Ko dan India ma ta cana yawa. Da ba da na ƙarshe na baya, India ta yi cana yawa, domin China sun sa doka ta aihuwa. Dokar ta yi aiki kuma daga ba su gano haɗarin abun, suka ce sun daga, su kuma mutane su daga ba yanzu. Wallahi wani lokaci mun yi sallah a harami da wani mutumin Indiya, muna hira da shi. Ya ce mana ce wallahi, ya ce nan da lokaci sai mutu cana yawa. Ya ce me yasa? Ya ce su akwai doka ta aihuwa, mu kuma mun dokar aihuwa muke kurin. To gashi yanzu an ce sun ɗara ma da yawa ma kan yanzu Indiya ta wuce cana yawa. Amma yanzu a nan nau mun dogara ma sauƙi ya ce ya China abin da China ta yi ta kawo mu kuma ta kawo sauƙi, sun ci sun koshi sun amfana da rama da ilima da Allah musu, sun kawo wannan muna cin moriya abin. Hashin kawa ta su muke ci, hashin kawa da kayan rayuwa ko riga TC waye hutula ma China China hutula ma sun gamu. To inda yawa ne kaga kenan, kaga nan ku ne ga lalace, ku ne da gwagi kaga, amma yawa ya kama talauci, kaga yawa ci gaban suka samu ma. A taƙaice cewa yawa ya ka talauci shirme ne. Na ga lokaci Allah kai mu gobe insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.